Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda su Rumaila suke shirin zuwa birni, inda ƙawayenta suke biyo mata suke tattaunawa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari ina murna, da sassafe ne wanka na shirya cikin wata atamfa share-share da ita. Gwaggo Shau ce ta bani rigar. Hannun riga irin na bes ne mai faɗi kamar 'yan rataya. Ga wuyan ya shaƙe ni, na ɗaura zani na tsangalalle kamar zan haura ruwa. Ɗan kwali ɗan kanti na samu na ɗaura na tamke kaina. Yau wankan Abuja ne na daban ne. Jan baki na pink ne mai irin kamar akuya ɗin nan ta ci dusa, haka na damɓara shi. Akwai ɗan gilas ina da na siyo a kasuwa. Nan na saka shi a idona. Ga ɗigo-ɗigo da na yi a kan fuskata. Kamar me ni ala dole na haɗu zan je Abuja. Na tabbata da za ku gani da sai cikin ku ya kulle saboda dariya. Kayana da na kulle a hannu na riƙe, gayu zan yi ba zan ɗora a kaina ba. Rediyo ta na rataya, sannan dama na haddace lambar wayar iyata. Na ce zan nemi waya a can na kira ki iyata. Ni na tafi, Allah ya kaddara saduwar mu. A ci indomi lafiya. Kuma dan ubansa Ali mai shayi ya soya miki kwai uku kullum. Kin ji iyata? Iya ta ce, Ja'ira, Allah ya kai ku lafiya. Sai na ji ki. Rediyo ta na rataya na kunna gidan rediyo ina jin shirye-shirye na na fice daga gidan. Yan gari sai kallo na ake yi. Suna sha'awa, su a ganin su na gama kure gayu. Wasu har ƴan iska suke kira na akan na saka gilas baki. Ni kuwa na ce ko ayi a banza. Gidan su Rabu na nufa. Rabu na iske a gidansu tana fesa turare, ta sha las ɗinta na sallah. Ita ma diya wani je mai mu a wajenmu na gayu ne. Riga ce doguwa mai gajeren hannu a makale jikinta har da aljihu a gaban rigar irin na 'yan talla masu zuba kuɗi a ciki. Rabu chocolate ce mai haske kuma tana da kyau ba laifi. Ita ma Rabi kayanta a leda biyu bata zuba. Saude kuwa tamfa ta sa ita ma, amma ta sabuwa ce ba laifi. Saude kan farin gilas ta kafta ita ma a fuskarta. Idan ka kalle mu ba a magana. Haka muka yi sallama da iyayenmu sai tasha. Ko da muka je tasha, motar shanu muka shiga cikin wahala, ga mutane a cike dam. Wani kan wani haka muka shiga. Mu ma in banda wari babu abin da motar ke yi, amma haka muka daure. Da ke motar ba ta sauri, sai 5 muka isa Abuja. Taxi muka shiga, Rabi ta san gidan. Wata unguwa aka shiga mai azabar kyau ta masu kuɗi. Ko a can ta daban ce. Wani katafaren gida wanda za a iya kiransa da gari guda shi muka tsaya muka biya kuɗin taxi. A nan na sake gyara gilas ɗina, ina ta kalle-kalle kamar idona zai faɗo. Wani guri na ga Rabi ta danna a jikin gate ɗin, nan take sai ga masu tsaro sun fi mutum biyar sun leko. Cikinsu wani ya gane Rabi, amma kafin ya buɗe mana sai da suka dinga sheƙa dariya akan kallon da suka yi mana. Bana son dariya a duniya. Saude ta ce kwa yi kwa gama, kanku ake ji. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Rabi ku ne haka? Ku shigo, ya furta tare da buɗe mana ƙofa. Tun daga shigar mu na tsure da kan gidan, motoci ne na ma gagara ƙirga ko ina, ga fulawoyi a ko ina. Gidan ya haɗu ƙarshe, ɓangare-ɓangare ne ko ina 'yan aiki ne ke faman sintiri. Mun saki baki da hanci muna ta kallo. Muna tsaye mun kasa gaba mun kasa baya, sai kallo muke yi. Har Rabu da ke zuwa gidan. 'Yan aiki muka hango maza da mata. Duk sun firgita, kowace tana tafiya suna daidaita sawunsu suna cewa ga abban momi nan ya dawo, ku nutsu. Nan take muka ga sun natsu sun jere a layi kamar wanda za a raba wa kuɗi. Wasu 'yan mata da samari 'yan gayu masu kyau, wasu farare wasu wankan tarwaɗa, sun fi su 12 suka fito ta wasu ɓangare daban-daban. Can sai gani muka yi manyan dattijai mata sun fito su uku. Daga baya sai wata tsohuwa ta fito, ita ma sun ɗauki wanka na alfarma. Muna tsaye mun kame a waje tsabar raina kanmu da muka yi da kallon haɗuwa iya haɗuwa. Kaya masu kyau da uban tsada ne a jikinsu.
Samarin wasu shaddoji ne na gaske, wasu yadi masu tsada. Matan kuwa daga masu ready made sai masu lace da shadda masu mugun tsada. Dukkan sun tsaya suna lasa waya, babu wanda ya kalli inda muke, duk kuwa da gayin da muka sha na ƙauye. Muna tsaye muka ji an wangale ma keken gate ɗin gidan. Da sauri muka juya kamar zan karya wuyana saboda kallon wasu lafta-laftan motoci na gaske masu arnan kyau. Sai sheƙi da walwali suke yi. Guda biyar ne suka shigo gidan bayan an yi parking, securities ne suka fito a sauran motocin. Motar ta tsakiya wacce tafi kowace kyau da sheƙi ba a fito ba sai da aka ɗauki ɗan lokaci mai tsawo, sannan muka ga wata kyakkyawar kafa fara sanye cikin wani takalmi ɗan ubansu ta fito. Sannan mutumin ya fito gaba ɗaya. Wani mugun kyau na gani wanda sai da rai na raina kaina saboda kyau. Wani mugun kyau na gani wanda nan take sai da na raina kaina. Ga kwarjini mara misaltuwa, wani kamshi ne ya mamaye gidan mai daɗin shaka. Ido na rumshe, jikina ya ɗauki rawa saboda ban taɓa ganin halitta irin haka ba. Ko ƙasar Larabawa sai an tona mai samun kyau kamar shi. Rabu ma jikinsu ne ya ɗau rawa ta ce, "Ku zo mu ƙarasa wajen masu gidan." Da sauri muka fara tafiya. Matashin nan yana jikin mota bai tako ba. Wajen mutanen gidan muka ƙarasa, tun daga nesa da suka hango mu suke zuba uban dariya. Ganin yadda muka yi kwalliya har da gilas. Sun gane Rabi, sallama muka yi musu suna ta dariya. Mace ɗaya ce ta amsa mana, wata dattijuwa fara kyakkyawa. Ta ce, "Rabi, ku ne a garin yau? Ya ƴan uwa da mutanen gidan?" Muka ce lafiya lau. Wata cikin 'yan matan ta kalle ta ce, "Amma fa wankan nan yayi. Zan zo aron gilas." Ni na yi tunanin da gaske take, na ce na gode. Sai na bar miki ma kyauta. Dariya suka sake saki irin ta wulakanci ɗin nan. Wani matashi dogo kyakkyawa ce, "Bari ne muku hoto. Yau na samu nasawa a status." Ba mu san ma'anar status ba. Muka ga ya fara ɗaukar hoto da makekiyar wayarsa. Na ce, "Hoto za ka mana, bari na gyara sai ka sake yi mana mai kyau." Sakin dariya ya yi, ni ko ba ruwana na sa hannu biyu bisa ƙuguna na dafe irin 'yan matan nan. Na ce, "To bismillah. Ɗauki." Ai kuwa suka sake sakin dariya. Matashin nan yana ta ɗaukan hoto. Saude kuwa fuska ta ɓata domin ta san wulakanci ake mana. Ni kuwa ko a jikina ni ba komai ke ɓata min rai ba. Sai da ya gama ɗaukan hotonsa sannan ya ce na gama. Ni kuwa na ce na gode. Na tsaya a gefe tare da cogewa. Cikin takunsa na mazaje masu ji da kansu cike da izza da takama irin ta mazan ƙwarai. Ya tako yana kamshi. Yana zuwa muka ga yan aiki suna ta kwasar gaisuwa. Yana ɗaga musu hannu da ƙyar. Yana ƙarasowa gaban yan uwansa sai muka ga yana rungume su ɗaya bayan ɗaya suna mishi magana cikin Turanci. ‘Yan matan suna cewa sannu da zuwa abban momi, mazajen kuma sannu da dawowa bro Fuad. Muka ji suna cewa duk da ba ma jin Turanci mun gane sannu da zuwa ake yi mishi. Iyayensa mata kuma cewa suka yi barka da dawowa. Yaya UK? Tsabar yanga ko amsa musu baya yi. Bare mu ji muryarsa kamar wani ubansu. Ganin haka ya sa ni ma na matsa layin masu gidan da sauri. Sai da ya gama rungume su tsaf sannan ni ma na ware hannayena kamar yadda na ga suna yi. Na ce a yi mini nima. Ai kuwa har da su Rabi suka kwashe da dariya. ‘Yan gidan har da riƙe ciki. Shi kuwa gogon ko kallo ban ishe shi ba, ya wani ɓata rai kamar zai mazge ni. Ya ja uban tsaki ya juya da niyyar wucewa. Ba hakura ba na ce mu fa ba za ka yi mana ba, baƙuwar alkhairi ce fa. Rabi ce ta fusgo hannuna tana cewa, "Rumaila, menene haka? Wasu kike yi ya mare ki?" Baki na turo tare da furta, "To me muka yi masa? Kamar wanda muka yi mishi kashi a gado, ai ya kamata mu ma a yi mana rungumar kara." Ko kallo na bai ci gaba da tafiya cikin izzarsa da gadara. Abin sai wanda ya gani. ‘Yan gidan ma rufa mishi baya suka yi. Dattijuwar da ake kira da Nenan ƙauye ita ce ta ce, "Rabu, ku ne kuka zo?" Da sauri Rabu ta karasa wajen tsohuwar ta ce, "Ku taho mu je ɓangare na, ƙawayenki ne suka zo gaishe mu?" Rabu ta ce, "I ne, kin san 'yan gidan nan ba wani kula mu za su yi ba. Me yasa baki taho ɓangare na ba? Ku zo mu je." Haka muka bi tsohuwar wato Nenan ƙauye. Ɓangaren ta daban a gidan muka wuce. Tafiya mai ɗan nisa sai kallo muke yi, gidan ya gama kashe mu da kyau. Ɓangaren ta gwanin burgewa. Falo ƙasa da sama, ga ɗakuna ƙasa da sama.
Ɓangaren dining daban, ga kicin da store, ba abin da babu na girki a ciki. Ita ma 'yan aiki suna ta faman yi mata hidima. Nenan kawai ta nuna mana wani ɗaki ta ce gashi nan ɗakin da za ku zauna. Ta furta tana kallon Saude. Ta ce kin yi shiru ko gajiya ce? Murmushi Saude ta yi, har ga Allah 'yan gidan ba su yi mata ba. Sun musu wulaƙanci da raina ɗan adam kamar ba mutane ba. Haka suka ɗauke su ba dan ne na ba kenan, haka za su bar su waje a kamfan ɗin gidan. Bedroom ɗin da muka shiga, Rabi ce ta nuna mana yadda ake amfani da toilet saboda ita tana zuwa ta koyi komai. Wanka na fara yi da brush na fito, su ma su Rabi suka yi. Wata jememiyar doguwar riga na sa ta wani yadi baki ta tsingile min kauri na gaba ɗaya a waje yake. Ganin a cikin gida nake ai sai kawai na tafke jelar gashi na tana yawo a tsakiyar bayana. Sannan na rataye rediyo ta kamar jaka. Amma ban kunna ba na fito haka falon ne nan ƙauye. Ita ma da ke gidan 'yan boko ne ba ta yi min faɗa ba, sai ma washe min baki da take yi tana cewa sannu baƙuwa. Wai ya sunanki ne? Rumaila na bata amsa ta ce masha Allah, suna mai daɗi. Saude ce ita ma cikin atamfa ta riga da zani sabuwa. Saude su dama iyayenta suna masu sutura, tana da masu kyau daidai da talakan ƙauye. Rabi ma haka ta fito cikin doguwar riga baka ta maka da babansu ya je ya siyo musu. Abincin da ta sa yar aiki ta kawo mana. Ta salla sunan yar aikin da sauri ta cika mana gabanmu da kayan abinci. Wani kamshi muka ji ya dake hancinmu, sai kuma muka ji sallamar namiji da wata murya mai daɗin gaske. Ka ji muryar 'yan birni. To ana shan shayi kullum haka, na furta a cikin zuciyata. Yana ce ta ce barka da shigowa abban momi. A yi wa baƙinmu afuwa, abinci za su ci ba sai sun fita ba. Bai ko kalli inda muke ba, mu ne muka bi shi da kallo kamar mayu. Filet ɗaya na buɗe na abinci na katuwar kaza guda an mata wani irin gashi. Kamshi ya buge ni a hanci na. Cikin razana da ruɗewa na kalli kajin na ce Alkur'an kaza. Rabi billahi lazi kaza ce. Saude ma ta sake leka kanta ta bugi cinya ta ce ƙwarai ko ya sun ita ce irin wacce ke ake turowa a gaban mu ana talla. Irin wannan kalar ta ba ta rubuwa saboda girma. Rabi ta ce na rantse Saude. Saude ta ce kai da Allah ku rage murya kar ku mana ƙauyanci. To ke wani irin gami magana da a garinmu ne yaushe za a ci wannan? Ai sai dai a kiwata ta ta dinga ƙyanƙyashe min 'ya'ya. Amma 'yan Abuja ba su da wayo wallahi. Fuskarsa kamar za ta fashe saboda ɓacin rai. Yanan kawai ta ce abu mami me za ka iya ci? Ko magana bai bai miƙe da falon yana zuba uban tsaki. Yana ta ce oh kai dama haka kake. Ba dama mu a gidanmu a mu mu sake. Sai dai ai mana a riƙa wani shan kamshi, kai ka sani. Kai mu dai muna fama. Magana ma sai yayi ni bai yi ba. Ba zai ce ƙala ba sai dai ya shiru. Ne na kalla na ce to saboda me? Rabi ta ce haka yake, ai ko surutu kika yi masa sai kansa ya fara ciwo. Wani matashi ne wankan tarwaɗa ya faɗo falon ne yana masifa. Yayin ta ce lafiya kai kuma Islam? Haba ne na wani irin yawa ake mana ne? Kina jin abi wai ba zai muni aure yanzu ba? Shikenan ni haka zan zauna a banza ina kallon mata suna wucewa. Wani sa'in ma ni wallahi har kasa cin abinci nake yi. Kunya ce ta kama mu muka yi tsilli tsilli. Ci gaba da cewa ina ji ina gani an yi wa abokaina aure, amma ni a ce wani wai sai na girma. To ni haka zan ta zama in mutu babu aure? Ni ina da yarinya ta, a bar ni mana yi aure, ni ban ce kowa ya taimaka min da sisi ba. To wallahi kiwa abi magana tun kafin na zuciya na fara abun kunya, kuma wallahi ta kan matan yan gida zan fara. Ta yaran da ake riƙewa yan uwa, ta su zan fara. Da sauri na ce mu baki ne wallahi. Harara ya watsa mun. Yana ta ce to uban yan rashin kunya, ni kake faɗa maganar banza. Ko abban momi bai yi aure ba sai kai? To layi ake so a bi. Kina gani Fuad baya kallon kowace mace da mutunci. Sai na tsaya jiran sa gaba ɗaya layi ya ki ja ya cinkushe. Ai wallahi layi ya bar kansa. Fu ya waje abinsa. Fuad ne ya sake shigowa daga dara, ganin muna ne ya sake jan tsaki. Ganin haka sai ne ta yi magana ta ce Rabi ku je bedroom ku ci abincin za mu yi magana. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.